Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na zamantakewan iyali. Shirin zamantakewan iyali shiri ne wanda gidan TV da Salinga Online suke kawo muku. A yau muna tare da abokin aiki na
Salisu Umar Salinga. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. So shirin namu zai juya akala ne dangane da ragaman, za mu tattauna ne game da ragamar da mazaje suke sakan ma iyalinsu a wannan lokaci da ake ciki. Malam Salisu, wani irin hali kake ganin mata suke shiga a halin gidajensu yanda mazajensu yanzu suke sakan musu akalan gidaje?
To, jama'a, assalamu alaikum. Idan Malama Zulaihat kin ce mazaje suna bar ma matansu akalan gidaje. Kuma a daidai maza su ya kamata su ja ragama, ko? To aka waye gari kuma sai aka ce mata su suke jan, to sun zama su ne masu gida kenan. Ko? A Hausa ke.
A Hausa.
To ai kamar zan ce ba a yi daidai ba kenan ai. Domin ga masu bin addinin Musulunci maza su suke da falala akan Eh, ko?
mata. Eh.
Yawwa, suke da ƙarfi akan mata saboda irin abubuwa da Allah ya ɗora ma maza. To kaga in aka ce kuma maza yau sun waye gari sun bar ma mata, abin ya koma baibai kenan. Ba ma zai yi ba.
So yanzu halin da ake ciki gaskiya, sau tari sau da yawa zaka fuskanci gidaje yanzu matan su suke ƙoƙari su fita su nemo su ciyar da iyalin. Wasu ma gidajen zaka ga har ta mazajen ma suna zaune fa ba sa iya taɓuka komai, sai dai matan su ke fita su nemo abin da za a yi harkokin da ya shafi gida. So wannan al'amuran baka gani kaman ko rashi ne yake janyo haka ko kuma dai jahilci ne?
Duka in muka auna za mu iya ganin duka guda biyu ne. Ya danganci dalilin da zai sa namiji ɗin ya kwanta ya bar ainihin matarsa ita ta fita. Ƙila wani bai san haƙƙi ba ne a kan shi, no matter what, ya yi ƙoƙari ya ga ya ciyar da iyalin shi daga halaliya. In bai san wannan ba, to kin ga za mu iya ɗora shi akan ɓangare na jahilci. Wani kuma a'a, ya sani amma kuma an wayi gari ba shi da shi, ba yanda zai yi, kuma bai san inda zai je ya nemo ba. To kin ga wannan kuma an shiga wani yanayi ne. Abun yana da faɗi ƙwarai da gaske kuma ya danganta da wani irin gida ne kuma me yake faruwa a gidan. Bahaushe ya ce mai ɗaki shi ya san inda yake zuba mishi, inda yake yoyo kenan. Well, bari mu ɗauki ɓangare guda ɗaya wanda yake ba za a rasa ba. Tsakani da Allah, yes, kowa ya riga ya san ana cikin wani hali na yanayi a yanzu, tattalin arzikin duniya ya yi ƙasa sosai, ba wai na nan ƙasa da muke ciki ba, Najeriya. Duk inda ka tafi daidai gwargwado za ka ga halin da ake ciki kenan yanzu. To amma wannan ba excuse ba ne gare mu mu maza cewa tunda ƙila ina sana'an kaza ne ko kuma ni ɗan kasuwa ne, babu kasuwa in kwanta abin nan, no. Fitan ma da za ka yi, to Allah na so. Yes, Allah na so. Amma zaman da za ka yi ka ce kai ba za ka fita, to gaskiya Allah baya son wannan. Al'umma ma ba sa so.
To ko a Hausawa ai sun ce Allah ya ce tashi in taimake ka.
Yawwa, in ji Malam Bahaushe. Yawwa, to kin ga wannan karin magana za mu iya cewa shi ma ya yi daidai da wannan. Domin tsakani da Allah bai kamata a ce yau dan ko kasuwanka ya ƙare ko abu. Muna ganin ababe da yawa. Kamar mu nan a Salinga TV ai mata sukan zo su kawo mana kokensu, yau ba mu da abin da za mu ci, ko sati ɗaya kenan ko wata ɗaya, wani ma ta ce wata 6 kenan tun da ya tafi bai abin nan ba. So kin ga akwai abubuwa da dama wanda akan bar shi, shi yasa har mutane sukan tafi su dinga damun mutane su cewa bani da abin da zan ci. Zumunci ya yi ƙasa, domin inda akwai zumunci da kyautata ma juna, to ba ma sai ka tafi titi ko wasu gurare ka je kana bara ba, kana roƙon mutane, kana damun mutane. A'a, waɗannan da kuke zumunci, ƴan uwanka ko ƴan uwan mijinka, za ka iya zuwa ka same su kuma cikin rufin asiri za su iya taimaka maka. Amma ƙila ki ce ai waƴansu su ma suna eh, to ai shi yasa inda ana zumunci, kin fahimce ni, kullum ana ganin juna, ko da yaushe ana mu'amala, ana taimakekeniya da sauransu. So kowa ya riga ya san halin da ake ciki, dan ka je ka nuna damuwarka ba wani abu ba ne.
To, ban tari numfashin ka ba, idan wannan zumuncin mutum ya je zumuncin, za a yi zumuncin, a yi zumunci, amma ko wani ɗan uwan ba zai iya ɗauka ya baka ba, kuma ko da ya san kana cikin
Ba haka ba ne. Wannan wani babi ne daban. Abin da nake nufi a nan shine, idan kun saba zumunci da juna, yau dan ka je ka ce ma wane halin da ake ciki, alfarman wancan zumuncin da ake, Allah zai sa zuciyan shi ya baka.
Ya baka.
Kuma kai ba za ka ji kunya ba, ba za ka ji ɗarɗar ba, saboda kullum kuna haɗuwa a koda yaushe. Ƙila juma'a juma'a kuna haɗuwa a masallacin juma'a, in kuma mace ce, ƙila ba kwa kwana biyu uku ba ku haɗu ba, kun yi zumunci da ƴan uwa haka da ainihin sauransu. In wani abu ya taso kikan je, in wani abu ya taso takan zo. Shine nake magana. Amma yanzu in kika lura, kwata-kwata babu ma zumuncin ne, kusan yayi yanke, only bai fi kashi 5 ne kawai ake yi ba. To kaga duk lokacin da ka tafi, wancan rahaman da Allah ya saka tsakanin mu sai ya cire abin shi. Sai mutum ya zo sai ya ta magana abin da ya ce maka yi haƙuri wallahi, kuma ƙila ɗaki akwai abincin, ba wai babu ba.
So kamar yadda wasu da yawa suke kawo mana koke a cikin wannan foundation ɗin namu na wannan Salinga TV ɗin. Ga mata nan da yawa, ga su nan iri-iri, zaka ji ƙorafin wannan daban ta wannan daban, kuma dukansu akan matsalan ne na abinci. Matsalan abinci. Wasu ma za a tambaye su shin ba mijin ne, za su ce akwai mijin, amma mazajen ba su da ƙarfin ne da za su iya fita su nema. So ni akwai wanda na tambaye ta, so shin ƙarfin na rashin badawa ne kawai abinci bai da shi, ko har da ƙarfin biyan buƙatansa bai iya yi?
No, wannan wani abu ne kuma daban. Shi wancan biyan buƙata, ko kana so ko baka so, tasowa yake. Allah ji ƙan Malam Jafar, ya ce yana da kyau a riƙa tausaya ma zawarawa waƴanda auren su ya mutu ba su yi wani auren ba, ko kuma a'a, mazajen su ne suka mutu. Ya ce, ya ba da misali, ya ce yadda ka san in kana jin yunwa, ba abin da zai kwantar maka da yunwan nan sai in ka samu abin da yunwan zai kau, shine abinci ka ci. To haka sha'awa take ta ɗan adam. Duk lokacin da sha'awan nan ya taso, to fa in ba ya samu biyan buƙata ba ne ba yanda zai. Shi yasa ya ce da Allah ina ba ku shawara ku riƙa yawan auren zawarawa, domin sun riga sun san namiji kuma sun san daɗin namiji. Now shi wancan abu da kike halitta ne a jikin ɗan adam, tasowa yake. Ko ya je ya nemo mata abinci ko bai je ya nemo mata abin da zai bata ta ci ba, sha'awan dai za ta iya tasowa. So kuma bata da hujjar da za ta ce ai tunda baka bani abinci, tunda kaza kaza, ni ma ba zan baka ba. A'a, ta shiga wani babi kuma na haram, tsakani da Allah ta shiga wani babi na haram.
Wannan ibada ne take yi ko? To shi ai ma ya san haƙƙin akan shi ne ya fita ya nemo Amma ita ta san ta sauke.
Eh, shi nake ce miki ai. Eh, Allah yana kallon mu dukan mu. Haƙƙin shi ne kwa ɗora ya fita ya je ya nemo. Amma kuma ba haƙƙin ta ba ne dan bai bata abinci kuma ta ce ba za ta abu. Da malamai suna ta maganganu irin wannan ɓangarori ne Na malaman addini.
na malamai.
Yau amma ni ina gaya miki abin da society ne yake kallo. Shi in bai sauke mata haƙƙi ba, Allah fa ya gan shi. Ita ma in ta hana shi wannan haƙƙin dan bai bata abinci ba, Allah ya abin nan ya ganta. Abin da nake so mu gane a nan shine, rashin bata abincin nan ba permanent ba ne, ba fa tunda aka auren nan ne bai bata ba. Ƙila lalura ne ya gitto na rashin yanzu bani da shi, ba yanda zan yi. To amma illan shine ka kwanta a gida ka ƙi fita ka je ka nemo, wannan bai dace ba.
Matsala ne.
Tsakani da Allah, addini bai yarda da shi ba, al'ada ba ta yarda da wannan ba, haka ma society ma bai yarda da irin wannan ba.
Zaka ga mutane
Kuma wannan ya fi faruwa, sorry, ya fi faruwa a cikin mu ne. Musamman ni lokacin da muke da abin da muke ba mutane agaji da taimako da makamantansu. Za ki ga ai ku shaida ne, mata ne suke yawan zuwa. Yau ba mu ci kaza ba, in aka ce ina mijin, sai su ce yana gida. Yaya ita wallahi Malam Salinga, ka san halin yau da gobe, kaza kaza. To kin ga mata tausayin nasu har sai ya sa sun tausaya ma mijin da ba za su iya ƙara mishi ƙwarin gwiwa ya fita ba. You understand? Ni namiji ne. Ni namiji ne, na san yanda abubuwa suke. Wani zai fita ya je wajajen abokan kasuwancin shi ne ma ya zauna. In ba an yi sa'a ba, nagari ne abun nan, sai ka ga har zinɗansa suke yi, ana gulmansa, ana kaza kaza kaza. To wani ba shi fa da zuwa, ba shi da wani gurin zuwa in ba shi, bai san inda za shi ba in ba wajen kasuwancin shi ba. To ko ya je ba zai samu abin da yake so ba. Ƙarshen ta sai dai ma ya dawo da baƙin ciki. You understand? Na biyu kuma shi bai iya roƙo ba. Tunda bai saba ba, dama can yana harkokin shi.
To amma baka
Ba maroƙi ba ne, bai iya ba.
To amma baka ganin yana da ƙarfin da zai iya fita ya nemi wani aiki ko ya karɓa wani ɗan kaya ya ce bari in zaga da shi?
Yawwa, to wannan kuma wannan kuma wannan to Alhamdulillah, to.
Wannan kuma shine babban al'amarin da mutanenmu yawanci suka gaza. Yau ai kunya ne ni in gani na je ina ɗaukan diga, ko na je ina ɗaukan shebur, ko na je ina dako a kasuwa. Babban matsalar mutanen mu kenan. Dalili shine su sun gwammace kar a yi musu dariya a duniya.
Duniya.
Meye ko dariya? Abokanka su ganka, ko ƴan uwanka su ganka, ko wani gama garin mutane su ganka su ce, "La, wancan ai salanga ne, dako fa yake, kawai ta ƙare mishi." Kaga ba kalman da ya kamata society su yi amfani da shi kenan ba. Wane, eh, subhanallah, ya haka? Mun ga ka kana abin nan, me ya faru? To gashi gashi, a gaskiya bai kamata ba. To babu wannan. A'a, kamar yanzu ne haɗari ya faru, kiga kowa ya ciro waya yana ƙoƙarin ɗauka ya nuna. To abin da ke faruwa a al'ummar mu kenan yanzu, ana jira ne a ga ka gaza a yi maka dariya, ba wai ka gaza a agaza maka ba ne. No, babban wannan. To wannan dai shine kusan zan iya cewa yawanci ba sa iya fitar su je. Amma ni ba ina ma kaina fata ba, wallahi zan iya dako in ciyar da iyalina. Wallahi tallahi sata ne na san in Allah ya so da ba zan yi ba domin in ciyar da iyali. Amma ka daɗe ba kai min dariya ba ka ce ga Salinga na dako, ka daɗe ba kai min dariya ba ka ce ga Salinga yana leburanci, wallahi ka daɗe.
To jama'a masu To jama'a masu kallon mu, kuna ji.
lahira na nake dubawa.
Oga ma da kanshi ya ce shi ba abun kunya ne ba a ce a gan shi yana dako dan ya nema Dan ya nema ya ciyar da iyalin shi.
Wannan ba oga Salisu Umar ne.
To gare mu kuma ƙalubale gare mu maza masu zama a gida. So Malam Salisu, baka ganin fitan da matan suke yi dan nema yakan iya janyo musu wasu matsaloli?
Eh, ba ma yaka ba ne, yana ina da experiences da dama na mata waƴanda fitan, wata za ta fita ne da kyakkyawan niyya da kyakkyawan manufa. To bari in je in ga ya za a yi. Wata bata iya haɗa asin da asin ba, tun tana budurwa bata iya ba. So now kin ga ga ranar iya sana'a kenan. You understand? So wata bata iya komai ba. To su ne zaki gansu mafi yawanci, ba duka ba, akasari a titi suna roƙo, suna bara. Wani kuma mai gurɓataccen zuciya in ya ganta zai ce, "To ni zan taimaka miki, amma fa sai kin bani kaza." To sai ta rauni irin na mace, sai ta duba ta ga, to yanzu in ban bashi ba me za mu ci? Ga yara na bari a gida, ga matsalolin su. Yawanci ma ba wai mazajen suke duba ba, a'a, su yaran da suka baro a gida su suke duba. Domin shi yaro bai san babu ba. Wani ma zai ce, "Mama, bani babu, kin ce sai babu, to bani babu." Ya ɗauka babu wani abu ne da You understand?
wani abu ne da ake ci.
So now idan aka yi rashin dace mace ta samu da irin waƴannan mutanen, shikenan. Za ta ce, to tunda dai na ba bashi ma dai ai ba gani za a yi ba. You understand? To tana bashi shikenan, shaiɗan kuma ya samu gurin zama. Sai ce, to kin ga tunda kin yi wannan yau, ai kawai shikenan. To tun ana yi dan roƙon, dan mu samu abin da za mu ci, to har sai ya kai ga munzalin da yanzu kuma ba dan roƙon ake yi ba. Ta riga kuma ta canza rayuwarta, ta shiga wani kuma fage na ba da jikinta ta samu kuɗi, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Nan muka ji ɗaya daga cikin manyan malamanmu masu wa'azi suke cewa wata ta gaya mishi wai mijinta ta ce mishi, "Yau ba mu da abin da za mu ci." Sai ce, "To ki san yadda za ki yi, ko ma menene ki je ki." Ta ce har zina shi, ko ma menene, har zinan ma ki je ki. To da gaske ne, dan ni ya faru a idona na gani. Shi wancan labari aka bashi, ni kuma ya faru ne. Domin ba na so in ambata, amma a nan garejin Kawo ne abin ya faru. Ta zo ofis ɗinmu ba ta da abin da za ta ci, sai na ce, "Ke tsaya, ni na ma taɓa ganin ki wata rana a bypass, na zo wucewa kina tsaye da ni a mota da yara guda biyu." Ta ce ita ce. Sai na ce, "To me ya faru?" Ta ce ai mijinta kaza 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 kaza, direba ne. Waye ta min bayani. Sai na kira ɗan gwari, ɗaya daga cikin direbobin su ne. Sai na ce mishi, "Wane, eh, da Allah ka bincika min wani mai suna kaza kaza, wane ne wane ne." Haka aka binciko. Ƙarshe dai yana tabbatar miki wannan mutumin shi ya jefa matan shi ga halaka. Tunda me ni ta gaya min wasu abubuwa wanda ba zai faɗu ba.
wanda ba zai faɗu
You know, In fact, na ma fara kiran shi a waya ma tukuna. Muka yi maganganu marasa daɗi.
Kuma ya amsa.
Eh. To wannan abin ne ya ɓata min rai har na kira garejin su nake gaya ma ɗan gwaranci abinci.
Abinci.
To kin ga ire-iren su suna da yawa wanda su ba su damu da me iyalin su kuma kaga sai kai mamaki ce wannan ba soyayya ne yasa ya auro ta ba, yanzu ina kishin nata yake har da zaka ce kai baka damu ba ta je ta duk abin da za ta ci abinci.
abin da iyalin suke kishin nata. Za ta yi.
Ka ga haɗari ne baka gaya mace wannan kalma Domin in ba Allah ya taimake ka ba tana da imani.
Mace wannan kalma.
Domin kin ga imani ɗin nan shi yasa mai alari ya ce inganta imanin.
Inganta Imaninka.
Ka gane? Domin shi imani wannan in tun kana yaro Allah ya taimake ka samu imani da wayansu halaye na gari, To shine steering ka zai taimake ka.
Halaye na gari. Zai taimake
To mata kuma suna da rauni. To ire-iren su gaskiya suna da wannan. Mu dai ina ganin dai bai kamata dai maza namiji ka kwanta a gida ba ka ce kawai no, no, no. Gaskiya bai kamata ba tsakani da Allah ka fita, gara a yi maka dariya a ce ga ka can kana dako kana abin nan da sauransu.
To masu kallon mu, yanzu akwai mafita to a cikin wannan al'amarin da muke fuskanta a cikin wannan lokaci?
Eh, mafita, eh, akwai mafita. Shine ni da nake magana da ku da kuke kallon mu, dukanmu idan muka yadda Allah ke yi, to lamari ya ƙare.
Insha Allah.
Ana faɗa ne a baki Allah ke yi, amma iyakacin shi nan.
Ya har ba a harshe bai kai zuciya.
Wallahi ko ya Ma bai kai balantana ma zuciya. Wani lokaci mutum yana shakkan Allah ne. Akwai wani malami a Kano, na saurari wa'azinsa wata rana da yake ba da labari cewa wani ya kai matarsa asibiti kuma ko sisi ba shi da shi. Har ake tambaye shi, to yanzu ya zaka? Sai ya ce Allahn da ya sa na yi auren, Allahn da ya sa ta samu ciki, to shi zai kawo mafita. To da yake da gaske yake yi, Allah yake nufa ba wani ba. Yana zuwa asibitin sai wani ya gaishe shi, akramakallahu lafiya kaza? Ya ce wallahi na kawo iyali ne kaza kaza. Ya ce ayya, kafin ki ce me sai ga 100,000.
Allahu
Wani ma ya gan shi, kafin ki ce me sai ga wata 50.
Irin taimakon da Allah
Ga abin nan kin gani? Saboda ya san ya bar ma Allah abin shi a zuciyarsa.
Ya yi yaƙini. Yana da yaƙini.
To mafita shine tunda ka yi auren ne dan Allah, kuma ka san Allah ne ya ce a yi, kuma ka san yana kallon ka amma kai baka ganin shi, to ka bar shi, zai kawo muku mafita ko da babu daɗi. Allah ba zai bar ku haka nan ba. Shi yasa Bahaushe ya ce wai bakin da Allah ya tsaga a'a ba a hana, baya hana shi
Haka ko ana baya hana shi abin da zai ci. To amma kuma yana zaune a gidan dai haka?
A'a, ai muna maganar ya fita ne. Ba wai maganar zama bane, a'a.
Ko yaya dai idan namiji ya taka ya fita, to Allah ko yana taimakon shi.
Eh, ka fitan. Bari in gaya miki, wannan abin ya faru da ni 2000, an yi crisis.
Baka
Waɗanda suka san ni za su iya tabbatar da abin da zan faɗa. An yi crisis 2000, a 2000 ne aure. A April. Bayan an yi crisis ɗin nan, na zo na yi aure. Ina jin ba a yi sati 2 da auren ba aka zo aka sake wani mummunan crisis wanda mu a gurinmu ya fi na farko, saboda kashe-kashen da aka yi ya fi na farko mu a gurinmu. Sai ya zama dole mu bar anguwan da muke, saboda kowa tashi yake. To kowa tashi yake, zaka zauna ne? To sai ya zama anguwan da kowan mu ya tafi, kowa ya je ne a matsayin baƙo. Wani daga shi sai rigarsa sai abin da zai sa, gadansa da komi da talabijin ɗin shi, wallahi duk ya bari. Wani sun sai daga baya ne ma suka je da 'yan sanda da waya aka ɗan su, amma kowa ya tafi ne haka nan. Wata rana na fita, shi yasa yana da kyau ko ka iya sana'a.
Sana'a.
Na je na yi buga-buga, na je na kafin fara aiki a gidan talabijin nake baki labari. Na je na yi buga-buga, na dawo. Ina zuwa daidai ƙofar gidana sai na ga wani mutum dattijo, ba zan manta wannan magana ba. Yanzu da nake ga miki, wallahi ina so ina ganin shi a fuska na. Ya ce min, "Yaro." Na ce, "Na'am." Ce, "Wallahi tun da safe na bar gidana, tun da na yi sallar asuba ban koma gida ba, na bar iyalina. Ban san me zan ba su ba." Wallahi doya ce a lokacin nan a leda ƙwara biyu ne, tun daga gani sai matata ne a lokacin da ɗan cefanen da na yi. Wallahi ban san lokacin da na miƙa mishi ba. Wallahi. Kuma maganar da muke yi, matata ashe tana jin muryata, bata san me muke, amma ta ji muryata, ta san na dawo. Kuma ita ma tun da na barta da safe wajen 11 na ce bari mu fita mu ga abin da Allah zai Ta ji.
yi.
Kuma ta ce alhamdulillah, bawan Allah nan ya dawo, kila ya kawo mana wani abu. Ina buɗe gate ina shiga, sai na ganta a zaune, tana gana da murmushi, sai ta taso ta ce, "Ina Eh, sai na ce inna lillahi, na ce wallahi tallahi yanzu nan na ba wani bawan Allah.
Ga hannu. Abin da aka samu. Na ba wani.
Ni kwata kwata na manta.
Ka manta ma, eh,
ana wallahi na manta ne tsakani da Allah, kuma Allah ya ga zuciyata, wallahi na manta ne cewa ni ma fa na je nema ne, saboda kawai ni tausayin shi, tausayin sa ya abin, wallahi na miƙa mishi.
Kuma ba za ku kwana haka ba, Allah sai ya ba ku.
Kin gani?
Ai.
Ta ce babu komai, Allah da muka yi dan shi yana gani. Wannan shi ne kalman. To a ranar dai ba mu kwana da yawa ba, kuma Allah ya kawo mana mafita.
Za ku Ana samun irin haka sau da yawa.
Kin gani? Wata rana na gama program ɗina lokacin da nake a DITV, na gama program ɗina na gari ya waye, na fito, sai dai iske wata mata can da wani lokaci nakan iske mata ga su nan wanda suka sun sani suna jira, tunda mafi yawanci kamar da kike ce matan ne suke fita nema ba mazan ba.
Sau da yawa. Sun sani. Suke fita nema.
Sai dai iske wata mata a wajen gate, sai aka mai gadi ya ce min wannan ta zo gurin ka ne tun kana program. Ina fita na ce mata, bayan Allah, me ya faru? Sai ta ce min ai wallahi yau sun tashi ba su da abin da za su karya. So ta yi dako da ta ga ina program shine ta fito, tunda program ɗina live program nake yi. Ta ce bari ta zo, ta san in na gama dai zan fito.
Ta zo. Za ka
Sai na ce haka ne. Ce to yanzu menene? Ta ce to su wallahi sallan gaba mu da abin da za mu ci. Ina so in gaya ma mutane ne, idan ka yarda da Allah, To Allah zai yarda da kai.
Ga Allah. Allah Haka ne.
Domin ku kun ce yana kallon zakatan mu ne ko walakin yanzu yana kallon zakatan mu ne. Wallahi malama Zulaikha, 5,000 ɗin da nake da shi, kuma Allah ya sani na ne in sai abinci ne. Wannan magana yake ga mai shekara 10 in kai gida, kawai sai na ce mata gashi. To wallahi sai da Allah ya ninka min 5,000 ɗin nan ya fi so 10 a ranar, saboda ni na san na yi ne dan shi.
Allahu
Kin gani?
Masu kallon mu da sauraron mu, saboda yanayin lokaci a yau muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai kuma mu tara a gaba. Wanda ta shirya ta gabatar ita ce Zulaihat Zubairu Tahir. Mu tara a gaba.